Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Iyaye mata, ɗalibai masu albarka, masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan rana ta Lahadi, 12 ga watan Aljumada Al'ula, shekara ta 1444 ko 45 bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin baka yau ranar 26 ga watan 11, 2023. Muna ba ku haƙuri saboda jinkiri da aka samu kafin mu ƙariso. Allah ya ba ku ladan wannan jira da kuka yi. Kowane sakan, kowane minti da kuka kashe na wannan zama alkhairi ne gare ku. To da yake lokaci ya ɗan ja kamar da malam ya faɗa, ni zan tafi ne kai tsaye ba kai sunkuye ba zuwa ga abin da zai magana a kai. Mata iyayen giji. Wannan shine topic dina. Annisa'u ummahatul manazil. Duk gidan da ba mace babu ado ciki. Duk mutumin da ka gan shi sai da mace ta tsuguna ta haife shi tuku. Ko dai haihuwa mai kyau ko haihuwa mai ƙazanta, Allah ka kiyashe mu. Amma dai an haife shi ne. Da haka duk wanda ya raina mace to ai ya raina kanshi ai. Wanda ya ce mace ba ta da daraja shine ba shi da darajar, saboda ya ture matsayin da Allah ya ba shi kenan. Mutumin da aka ce ba shi da matar aure kamar takalmi ne, slippers, in kafa ɗaya taɓa ce ɗaya ma ba ta da amfani, ya kamata ya wurge da ta. Shi yasa cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ɗaya ana kiranta Ummu Salama, Hindu bintu Abi Umayyah al-Qurashiyya al-Makhzumiyya. Da aka yi hijira zuwa Habasha, da ta dawo ta ce, ya Rasulullah, ko Allah ya saukar da wata aya akan mu mata? Aka ce a'a. Ta ce to mu mata kenan mun raka maza ne, ba mu da mu Allah bai la. Sai Annabi ce yaki Allah ya saukar da aya akan ku. Sai karanta mata aya mai lamba 35 a sura mai lamba 33. Malam, ka kira min ɗaya daga cikinsu ta karanto min ayar. Kai za ka nuna wace ce. In haka nake ne, ina tambaya, ina tambaya, ku shirya, kada kuma ku fara gudu ku koma baya. Yawwa, ma kin gudu zan ce malam kira ta ta dawo. Malam, ka nuna wadda za ta karanta min innal muslimina wal muslimati har zuwa ƙarshe. Matan kuna da mahaddata da yawa. Borno ce gidan Qur'ani.
Babu mutanen kana tajwidin. Kira wata ta karanta.
A ɗauko min aya ta 35 innal muslims a cikin suratu al-Ahzab, maza maza saboda lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Duk sauran sun zo ko?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh? Ba su zo ba kenan. Ya salam.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصادقين والصائمين والصائمات
La, kin tsallake. A gyara wasabirina tukun, wasabirina tukun ko? Haka ne ko? Wasabirina.
والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين فروجهم والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات الله كثيرا.
To, ta yi ƙoƙari malama, mun gode ƙwarai ƙwarai ƙwarai, wallahi ta yi ƙoƙari. Ka san wani lokaci abin da baka saba ba, balantana kina kallon malaman ki duk sun zura miki ido. To akwai barazana gaskiya. Ta yi ƙoƙari. Wa za a samu ta kawo mana ani? Ina son ji ɗayan ku ta kawo ayan char char char, wace ce? To malama, ga wata can malam ta ɗaga hannu, ko za ta iya? Bismillah, ku ba ta speaker.
Ina take kawo?
Lokaci ya tafi, maza maza. Ka kira su sun taho? Suna hanya? To. To bismillah malama.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Mun gode ƙwarai da gaske da mai karatu ta farko da ta biyu da dukkaninku, Allah ya saka muku da alkhairi. Ba abin da ya fi Ƙur'ani daɗi, babu shi ga mai imani. Allah ka azurta mu da karanta Ƙur'ani da haddace shi da aiki da shi da gane shi da kuma mai da shi jagoranmu a rayuwa. Abin da nake cewa da ku, muhadara ta mata iyayen giji. Annisa ummahatul manazil. To shine na fara muku da wannan misali. Nana Ummu Salama, barin kare ku da wani abu. Duk cikin matan manzon Allah ita ce ƙarshen mutuwa. Ummu Salama tana rasuwa duk matan manzon Allah suka ƙare a duniya. Ta rayu fiye da shekara 40 da ƙari bayan annabi ya bar duniya. Ta rasu a shekara ta 62. Annabi kuma ya rasu shekara ta 10. Shekara nawa kenan? 52 tukun ta rasu. Wasu suna ganin Aisha ba ita bace. Aisha ta rasu a shekara ta 40, ta 58 ne. Ita kuwa 62. Ta riga Aisha mutuwa da shekara nawa kenan? Aisha ta riga ta kai da shekara nawa? 4. Tukun Ummu Salama ta rasu. Nana Ummu Salama cikakken sunanta Hindu bintu Abi Umayyata al-Makhzumiyya. Makhzum ɗaya ne daga cikin rassan ƙabila ta Quraysh. Kamar ka ce Hausawa ne, akwai Kanawa, Katsinawa, kaza. Haka Kanuri misali. Haka duk ƙabilu suke. To ita ce ta ce, ya Rasulullah, ba Allah bai saukar da aya akan mu ba? Mu mata? Kamar mun raka maza kenan. La la la. Ai wanda yafi Allah a gun wani wanda yafi tsoron Allah, ba dan kana namiji ko kina mace ba, la. Can sai Allah ya saukar da wannan aya, ce to zo ki ji ga abin da Allah ya saukar. Duk inda aka ambaci namiji an ambaci mace. Ba ka ta karanto mana ba? Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizat والذاكرين كثيرا والذاكرات. Ku yi lissafi, guda nawa kenan? Guda nawa? Sai ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wannan shine mawdu'ina. Mata iyayen giji, Ƙarƙashin darussa da za a gano daga aya ta 35, Sura 33. Wannan su ne lambobin aya ɗin. Ita ce aya 35 daidai a cikin Sura 33. Kun gane ko? Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat, har zuwa ƙarshe. Innal muslimina, lallai lallai tabbas ko shakka babu, saboda Allah sai da Allah ya akkada bi nuni tawkidi saqila al mu'akkida wan nasiba. Al muslimin jam muzakkar salim mansuban bi thubut al ya cikin al asma'ul khamsa. Innal muslimina, tabbas musulmai maza, ba a ƙyale ku ba. Sai aka ce wal muslimati, da musulmai wa mata, kaga kun shigo ciki. Ashe inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Sura 49 aya 13. Wanda ya fi ku ba wanda aka ce namiji ba, la ko mace ba, ko mai dukiya ba, ko malam in bai aiki da ilimin ba. Allah ka sama aiki da ilimin. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'in wal khashi'at, har zuwa ƙarshe. Lallai musulmai maza da musulmai, wane ne musulmi, wace ce musulmatu, tunda da mata muke magana yawanci a nan. Hadisin Tirmidhi, hadisi mai lamba 2305, ya fassara wane ne ainihin musulmi. Hadisin Abu Hurairata. Hadisi ne mai tsayi, ya ambaci abu biyar. Annabi a ciki sai yake cewa ittaqil maharim takun a'badan nas, warda bima qasama Allahu laka takun aghna nas, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima. Mahallin shahid kenan. Sannan kuma sai ce me? Wala tukthiri ad-dhahika fa inna kathrata ad-dhahiki tumitu al-qalb. Tirmidhi, hadisi sahihi. Annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka nisanci dukkanin ayyuka na sabo, to zaka zama agun Allah kai ne mai ibada cikakkiya. Ke ma in kina son haka, duk wani sabo ba ruwanki da shi, sai abin da ɗan adam dole ya faɗa ciki saboda kasawa. Idan kina son ki fi kowa bauta a gun Allah, Allah ya buɗe miki file. Ina ke ina ƙarya? Me ya haɗa ki da zina, ƙazanta? Me ya haɗa ki da maɗigo? A'udhu billah, wannan iskanci, dabbanci, raƙumanci, agwagwanci ne. Me ya haɗa ki da sata? Me ya haɗa ki da mai gida ya baki kuɗi zaki je prenatal care, antenatal a TH, ya baki 20,000, kin kashe 5,000, saura ki ɓoye, ba ki gaya mai ba. Kin zama hajiya mai kwaɗayin naira. La ya ukhti, innal muslimina wal muslimat, al muslimul haqiqi a cikin hadisin shine wanda yake so wa mutane abin da yake so wa kanshi. Duk taron naku mai albarka, addu'an mu duk Allah ya sa ku aljanna gaba ɗaya. Duk ya samu Allah, ba wai dan halin mu ba. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati wal wanene kuma والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات سمي أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. سبحان الله، babban lada, alkhairi, falla, ɗaukaka daraja. Lallai musulmai maza da musulmai mata. To a nan bari ina son kafin ku tashi ku haddace wannan hadisi. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim.
Zan karanta shi kaɗai nake son ku haddace. Kun shirya? Ku faɗi qala Rasulullah. Qala Rasulullah. Qala Rasulullah. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya nisa al-muslimati. Ku sake muji? Ku sake maimaitawa. Ku sake jaddadawa. La tahqiranna jaratun li jaratiha. La tahqiranna jaratun li jaratiha. Karrirna. Ina nufin ku maimaita, kuma sai kuka ce ku maimaita. To ku maimaita, la tahqiranna, la tahqiranna jaratun li jaratiha. Karrirna. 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 Madalla. Kuna ji da kyau? Hadisin kafin na ƙarisa shi, annabi ya ce ya nisa al-muslimati la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsina shatin. Ku ƙarisa, walau firsina, walau firsina, firsina shatin. Karrirna. A'a. Walau firsina shatin. Walau firsina shatin. Ya nisa al-muslimati. Ya ku matan musulmi. La tahqiranna jaratun li jaratiha. Kada makwabciya ta rena alkhairi ga makwabciyarta. Walau firsina shatin. Ko da ɓantorin ƙafar tunkiya ne. To, kun gane ɓantori? Kun san ɓantori? Gutsire, yanki. Annabi ya ce sallallahu kada ‘yar uwarki makwabciya misali za ta aurar da ‘yarta, ki ce to ni me zan bata? Me zan bata? Ni abin da nake da shi ₦10 ne. Annabi ce kar ki rena bata. Kun gane ma'anar saƙon? Shine walau firsina shatin. Ko da ɓangaren ƙofato na tinkiya ne. Ina son ku haddace wannan sosai kafin ku tashi. Yanzu cikin kuwa ta haddace wannan hadisin daga ji. Masha Allah. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Da gaske ne tsakaninku da Allah? Na'am? Wadda ta fara ɗaga hannu na wace ce? To bismillah, bismillah, karanta mana malama. Ku ba ta speaker. Da sauri misali.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
يا نساء المسلمات لا تحقرن جارة لجارها ولو في فرس شاة.
Mun gode Allah miki albarka. Sai dai ki yara lijaratiha ne.
لجارتها ولو في فرس في فرس شاة.
Walau La. Walau firsina. Walau firsina in zan baki maki cikin 10 na baki 9. Ai ta ci. Wa za ta ci 10 cikin 10 ta cinye gaba ɗaya? Masha Allah, masha Allah ma. To malama bismillah. Daga murya da mu karisa karatun lokaci na tafiya. Sun zo? Ina abbai?
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ina suke?
يا نساء النبي.
Na'am.
يا نساء المسلمات لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس شاة.
Mun gode, ba dan kuskure da kika yani sa annabi da na baki 10. Sai dai kash, ta yi kuskure. To na baki 9. Ai ta samu ko? To ku sake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ya nisa al-muslimati, la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsi nashatin. Rawahu Muslim. Ya ku matan musulmi, ku fassara, ya ku matan musulmi, kada makwabciya ta raina alkhairi ga makwabciyarta, ko da ɓantorin kofatan tinkiya ne. Ku riƙe wannan da kyau, ku rubuta, ku rubuta fassara, ku fassara zuwa Kanuri zai yi kyau, saboda ilimi ana son ya yaɗu. To sai mu koma kan karatunmu. Innal muslimina, lallai musulmai maza da musulmai mata. To idan kina son ki zama musulma ta gaskiya, kar ki cuci kowa, kar ki yaudari kowa. Waɗannan yara 'yan mata, idan masu neman ku da aure suka zo, kar ku yi ƙarya sam. Duk wanda ya zo neman ku da aure sai kun gwada shi in mutumin kirki ne. Kar ku damu da wata mota ko gida, duk shirme ne. Inda kwaɗayi da wulakanci, in ku nuna kwaɗayin abin hannu, za a zo a yi cizon yatsa a idana su ne. Allah ya kiyashe mu. Ku kuma iyayensu mata, ku tabbatar da nagartan waɗanda suka, saboda muna damuwa da magana aure domin shine jigon rayuwa. Kara kawo wasa gidan aure. Saboda haka la tahqiranna jaratu li jaratiha, mun ƙara wannan. Innal muslimina wal na biyu sai ce wal mu'minina wal, da mu'minai maza da mu'minai. To kun ga ayar ita ce aya mai lamba nawa? 30 da sura mai lamba nawa? Ku duba wayoyinku in kuna da Qur'ani, ku duba, ku cross checking, ku gani misal za ku iske haka ne. Kuma ita ce Suratul Ahzab. Jamil. Lallai musulmai maza da musulmai mata, an samu sifa nawa ɗa? Sifofi guda 10. In an ambaci maza sai ambaci mata. A kenan ba bambanci tsakaninmu da mata ko ku da maza, wanda ya fi wani da ya fi wani tsoron Allah kawai. Shikenan. Da muminai maza da muminai mata. To menene bambancin musulma da mumina? Da bambanci. A cikin hadisin Anas cikin Bukhari, mumini baya zina abadan, haka mumina. In kaga wannan aiki ƙazamin aiki, ba mu musulmi ne kawai dai kara zube. Amma mai imani, wadda take da imani, wannan imanin zai hana ta faɗa wannan aiki na ƙazanta. Allah ya kare mu. Saboda haka mumin kuma mumina ba ta sata, ba zai yi ba. A aji abu ba naki ba ki ɗauka ki ɓoye, imanin ki zai hana ki wannan. Mumina ba ta zuwa gun boka. Eh, boka akan me? Boka ai kafiri ne. Waye ba shi ilimin da zai ce to ai na zo na duba na gani zaki arziki, zaki haifi aya kaza kaza? Wannan ba gaskiya ba ne. Imanin ki da Allah ya ishe ki. Samu Allah, rashi Allah, rayuwa Allah, mutuwar fa. To wannan ita ce mumina. Innal muslimina wal mu'minina, sai mai kuma? Yawa, sifa ta uku kenan. Wal qanitina, masu qana'a cikin maza, ba a mance ko ba aka ce wal qanitat, da masu qana'a cikin mata. To menene qana'a nan? Kaga ba ma qana'a ba ne, masu kunuti ya kamata ka ce. To masu kunuti, kamar ya kunuti? Ba alqunut na bayan sallah asubahi ake nufi ba, ko kuma na wutri, ba shi ake nufi. Alqunut a nan huwa ta'abbudullah rabbil alamin ta'abbudan haqiqiyan.
Tsantsar bauta ma Allah shine kunuti anan. Saboda haka sai ka ce da masu tantance ibada ga Allah cikin maza, da masu tantance ibada ga Allah cikin shine wal qanitin. Da haka in kika ce Allahu akbar a sallah, ba kiya tunanin kowa sai Allah da yake. Ba za ki kabbara sallah ki bar waya ana sallah hankalinki na kan waya ba. Ya kore ma'anar wal qanitin. Allah ya faɗi sifofi guda shida a sura mai lamba 23 tun daga aya ta farko zuwa ta 10, yace qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kinga yace mu'mini sun ci riba waɗanda a sallah khashi'un, suna makyarkyata. Saboda haka wal qanitin, da masu tantance ibada cikin maza, sai aka ce wal qanitat, masu haka cikin mata. Da haka in kika ce Allahu akbar, ba kiya tunanin mijinki ko ɗanki ko abincinki ko kicin ɗinki ko ga kinan kin tsaya gaban Allah. Kamar gabanki aljanna, bayanki wuta, a'udhu billah. Hannunki na dama mala'ikan mutuwa. Kamar kafin ki sallama za a ƙwace ranki. Kamar ana shirin naɗe ki ne alal kafaninki a tura kiraminki don ki ga aikinki, ki gamu da ubangijinki, saboda ranarki barin gidanki da ki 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 dunnaki. Kenan babu dalilin ki wasa. Wal qanitina, da masu, ku gane fasar, da masu tantance ibada cikin maza, da masu tantance ibada cikin mata. Sifa ta nawa kenan? Innal muslimina wal mu'minina wal qanitina. Yana daga cikin ma'anan alqanitina, in tana azumin nafila hata gaya mutane, ayo ina azumin nafila. To ai ba kina yi dan su sani ba, tunda wanda kika yi domin shi ba ya sani ba. Ubangiji yana mantuwa ne? Wama kana rabbuka nasiya. Ilmuha inda rabbi fi kitabil la yadullu rabbi wala yansa. Tayyib, dan me zaki bada labari? Sai ya zama larura. Kin je gidan kawarki, ta ce wanci na shirya miki abinci, sai kika ce kash kashi kuma ina azumi. Wannan ba laifi bane, dan ki kwantar da hankalinta. Ta kashe kuɗi, ta yi cefa ne saboda ke. Kuma ke kin manta ki gaya mata wance karki min abin dan zan tashi da azumi misali. Wannan shi ba laifi bane. Amma ki zo ki ce ai ni kullum ma sai ne ma annabi salati 1000, to wa kike gaya wa? Ai je da aka zo ake bara haka na kwashi abinci duk na ba almajiran nan, amma sun ki zo su min aiki. Okay, dama kin ba su miki aiki ne? Dare kika yi? To alqaniti na ba sa wannan. Mace mai tantance addini tsakaninta da Allah zaka iske ba ta wannan. Walqanitina walqanitat. Sai kuma me ku faɗa? Wasadiqina, ku faɗa mana, wasadiqina, da masu gaskiya cikin maza, da masu gaskiya cikin, to an zo wuri na nawa kenan? Sifa ta nawa? Shin duk kuna da sifofin nan? Insha Allah, insha Allah. Ai ba sai ka tambaya ba, wa zai ce ba shi da shi? To sai dai mu ce Allah ka ƙara mana irin wannan sifofin. Wasadiqina me? Da masu gaskiya cikin maza, da masu gaskiya cikin mata. To muna yin gaskiya a rayuwarmu? Muna kamantawa mana. Allah ya faɗa a sura ta 9 aya 119. Kun gane? Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa kunu me? Ku kasance tare da masu gaskiya. To kina yin gaskiya? To kun ganin shine ma'anan mata iyayen giji. Da waɗannan sifofi ne za ku kasance iyayen giji. An-nisa'u ummahatul manazil at-tayyiba shine mawdu'in.
Al'ummahatu ko annisa'u ummahatul manazili at-tayyiba, mata iyayen giji. In ka ga yaro ya tashi kullun zuwa makarantar tahfiz ya haddace Qur'ani, uwa tana da guduma mai yawa ciki. Ai guduman ba wai na uba ba ne shi kadai. In ka ga yaro ya taso ya iya tsarki da sallah, uwa tana da rabo mai tsoka ciki. In ka gani ta tashi cikin niqabi da hijabi da mutunci, uwa ce ta ba da gudunmuwa. Shi yasa na ce me iyaye mata ko kuma mata iyayen giji. Annisa'u ummahatul manazil at-tayyiba. Kun gane? Saboda haka Allah ce wasadiqina wasadiqina wasadiqat. So ku riƙe gaskiya. A cikin hadisin dan Mas'ud cikin Bukhari da Muslim, mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ya ce alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa wa iyyakum wal-kadhib. Bangaren hadisi yana daga cikin gaskiya, ki ga mijinki gaskiya. Wani ajiyan da ka bani na kuɗi, larura ta sa na kashe kuɗi, barin gaya ma gaskiya. An wuce wurin ba? Na ga an kira ki a waya kuma na ga wani namiji ne. Wane ne wannan mutumin? Misali, ina ba ku don yana faruwa ne, yana kuma jawo matsala gidan aure. Sai ki ce to ai lokacin ina university ko ina College of education ko poly, misali a ajinmu muna da group discussion, kuma akwai wanda aka sa shi ne mai taimaka mana da karatu. Da haka na ɗauki wayar shi kawai na kira ya min bayani ko da ban zo ba. That's all. Da na aure sai na manci, ba wani ba ne ka sani. Ba kin yi gaskiya ba? Ba kin huta ba? Ba an wuce wurin ba? Wani sai fara tuhuma ko da wani namiji, na ba wani ba ne. Kuma kila babanki ne ma. A'a, inda ubanki ne ai ya zama uban shi misali. Ko kaninki ne. Amma nuku-nuku da ɓoye-ɓoye sai shaɗin ya shigo. Kuna fahimta ta? Wasadiqina wasadiqat. Zaki je unguwa to hajiya sai kin dawo, kai kuma miji ka ɗauke ta a mota ka kai ta, ba ka bata ta hau a daidaita sahu ba. La, ni a wurina rashin kimanta mace ne ka ce ta hau a daidaita sahu. Sai dai in ba hali to shikenan. In ba hali kana da babur, goya ta, ai matarka ce. Goya ta ɗanyar makaho ta nuna a hannun shi. Amma ka bata a jikin wani ƙatoto ya taka birgi tana dukan bayan shi, kai ka zama bunsurin jahannama kenan? Baka da kishi ne kai? Allahul musta'an wa alaihi tuklan. Innal muslimina, ku faɗa mana, innal muslimina wal mu'minina wal qanitina was sadiqina. Ku fassara mini wal mu'minina, ku fassara mini wal muslimina, ku fassara mini wal qanitati. Ban ji ba. Ku fassara mini walau firsina shatin. Ya bakin ku ya bambanta ne bayan Allah. Ko da ɓantorin kofatan tinkiya ne. To ku kawo hadisin ya nisa'a. Mun gode. Wani malami ne ya rawaito wannan hadisin? Muslim. Jamil. Wani sahabi ne ya rawaito? A ban gaya miki ba. Shine Abu Hurairata. Ai ban faɗa ba ko? Tirmidhi mai riwaya ne, abin nan Muslim mai riwaya ne ta ɓangaren ƙasa. Isnadi yana da sama da ƙasa ai. Abu Hurairata ana kiransa Arrawil A'la. Muslim Arrawil Adna. A fahimtun na? Mu ƙarisa saboda mun fara karatun a makare ga azar ya ɗan karato. Innal muslimina Ina maimaita saboda ku riƙe karatun ne. Wal mu'minina wal qanitina was sadiqina. Madalla. Sai me kuma? Madalla. Was sabirina. Aha, sifa ta nawa kenan? Da masu haƙuri cikin maza, da masu haƙuri cikin, to kaga mata kun shigo. Kuma da malacattawa annisa'u ummahatul manazil at-tayyiba. Mata iyayen giji, giji irin na kirki. Da waɗannan qualities za ku zama ummahatul mai musulmi. Masu haƙuri, menene haƙuri cikin ku? Menene haƙuri? Shine kanadi ko? Da kanadi? Tayyib. To menene ainihin haƙuri? Ba bayani? Allahu akbar. Allahu akbar. Menene haƙuri? Da Barbarci ba san da in zan ce menene haƙuri, me zan ce? To nda kanadi. A'a, menene haƙuri? Ba yaya haƙuri ba.
Tambaya ne ke.
Tambaya. Yaya? Eh? Ayo kanadi ko? To na faɗa ayo kanadi. Na yi daidai? To ngla, ngla zoro. In an ce haƙuri, menene haƙuri? Ɗayan ku ta gaya min menene haƙuri? Na malama, me haƙuri? Wannan kalma taki wallahi ta ishe ni. Juriya. Shikenan. Malamai suka ce haƙuri da Larabci husnul adabi indal bala. Very short and precise. Yani iya tafiyar da rayuwa lokacin bala'i shine haƙuri. Husnul adabi indal bala. Wasu ma suka ce wato hamlun nafsi alal makarih ibtigha'a mardatillah. Ka ɗora ranka kan abin da rai ba ta so don neman yardan Allah. Misali, ana tsananin sanyi, ka tashi ka je masallaci sai da haƙuri. To ka ga rai a lokacin so yake yi bacci, amma tunda Allah ce aje a yi sallah, dole na haƙura na aje bargona gefe. Haƙuri kenan. Haƙuri iri uku ne. Akwai haƙuri kan bin Allah. Akwai haƙuri ga barin sabon Allah. Allah ka ba mu wannan. Akwai haƙuri kan masifar Ubangiji. An maka mutuwa, ka rasa masoyi, sai ka yi haƙuri. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtadun. Bakara 156 da 7 da 8. Kenan kaga haƙuri kenan. To sai Allah ya ce masu haƙuri cikin maza da masu haƙuri cikin mata. Kaga mata ba bar ku a baya ba. Ku gaya mini sunan matar da a dalilin ta wannan aya ta sauko. Na'am malama? Ummu Ummu La Ummu abin kun faɗa, kun yi kuskuren wasali ne, kun ce Ummu Salma. Salama, yawa. Wannan lamun ba ɗauri ba ne. In kun ce Ummu Salma ya zama suna daban. Sai dai ku ce Ummu Salama da fata akan lamun. Ummu Salma daban, Ummu Salama daban. Araftunna? Kun fahimta? Ummu Salama a wace shekara ta rasu? 60 da cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace ce ƙarshen rasuwa? Tsakaninta da Aisha shekara nawa? 4. Aisha shekara ta rasu? 58. Waye sallaci na Aisha? A wannan baka faɗa ba. Na ma na jarraba ku ne. Cikin sahabbai wane ne ya sallaci? Dan manzon Allah bayana a lokacin. Waye sallaci na Aisha? Zan ba ku zaɓi A, B, C, D, ku zaɓi ɗaya. A. Abdullahi bin Umar. B. Abu Huraira. Ya salam. Tun ban ƙarisa ba? Jamil, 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 yayi ngla. Wanda ya sallace ta shine Abu Hurairata. Kuna fahimta ta da kyau? Innal muslimina wal mu'minina Wal qanitina was sadiqina was sabirina. Mun samu biyar ko? Ku kawo na shida. Wal khashi'ina, da masu kankan da kai. Ku lura, tantance ibada daban, kankan da kai daban. Shine wal khashi'in. Da khushu' da qanitin tare suke, tagwaye ne, Hassan da Husaini, sai dai akwai bambanci ɗan kaɗan tsakaninsu. Alqanitin wanda ibada ta fili kenan, khashi'in hazzuci. Ai wallah, shi zaga mutum yana kuka in ya ji Qur'ani, wannan khushu'i kenan. Allah ka ba mu irin wannan. Zaki shiga ɗaki, in kika tuna zunubanki sai ki fara kuka, wannan khushu'i kenan. Ba wanda ya ganki, har ma in ke da mijinki ne ba ma kya son ki gane yana kukan, kina dan sarrafa hawaye, wannan ana kiransa khushu'i. Allah ka ba mu irin wannan halin. To nan Allah ya yabe su, ya ce wal khashi'ina, da masu kankan da kai ga Allah. Allazina fi salatihim khashi'un. Saboda haka waɗanda suke kankan da kai ga Allah, Allah ya ambaci maza, ya ambaci mata. Kaga muna tare da ku wajen sifofi guda 10, mun samu shida. Ba wanda ya fi wani, sai wanda ya fi wani, shikenan kawai. Wal khashi'ina. To kafin ki zama mace uwar gida, mata iyayen gida, sai kun tara sifofin nan. Abinda nake nufi kenan. Koya ma yayanki ma'anan musulunci, ma'anan imani, ma'anan qunuti alqanitin, ma'anan gaskiya as-sidq, ma'anan as-sabr. Misali, ki ga mai yarki, Allah ya sa yarki tana da farin jini, masu neman ta da aure sun kai guda 10, kuma ƙarshe dai matar mutum ɗaya ce ai, ko kuwa za ta auri guda 10? Ba zai yiwu ba. To sai ki ce ke ki fito mana da mutum ɗaya, kuma ki gaya musu gaskiya, wani ka yi haƙuri, an fidda min miji. Amma ki yi dungu, eh to babu laifi, ai Allah zai yanke hukunci. Ah, ba ya baki hankali ba? Ki karɓi kuɗin shi na toshi kina ta ci. Sai daga baki ki daga abin da Allah ya ke ma akwai abin da kika yake ma. To karki haka do Allah. Zamanto mai gaskiya. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Suratul Tauba aya 119. Mai maza mu kammala, lokaci ya riga ya tafi. Was-sadiqina, sai mai muka ce kuma? Wal khashi'ina. Mun samu nawa? Mun samu nawa? Ku kawo ta bakwai. Wal mutasaddiqin, yawa, da masu sadaka cikin maza, da masu sadaka cikin ka kuma kun shigo. Kafin ku zamanto mata iyayen giji, ku koya ma 'ya'yanku sadaka. Ku ce kar ku yi rowa. Sadaka na da daraja, sadaka na da falala. An ce mumini to ki saba da sadaka. Sadaka tana kawar da fushin Ubangiji. Jefa farin ciki a zuciyar da aka bashi sadaka. To barin tambaye ki, zakka sadaka ce? Zakka sadaka ce? Na ji haƙi, amma sadaka ce ita ma? Ok, ba sadaka ba ce. To da Allah ce innamas sadaqatu lil fuqara a cikin aya ta 60 cikin suratul Tauba, ba zakka yake nufi ba? Zakka yake nufi. To yanzu ƴar uwarki uwa ɗaya uba ɗaya tana aure a wani gari, sai ta kawo miki ziyara Maiduguri, sai kika ce wance wannan zakka ce na fita cikin kuɗi na, na baki zakka. Ya halatta ki bata? Za ka ba ɗan uwanka na jini zakka? Ana as'alukunna hal yajuzu laki an tu'addina zakata li ukhtiki ash-shaqiqa ad-damawiyya min ad-dam wan-nasab? Ya halatta an tu'addi zakat laha? Ko ya halatta mana. Ayin kika ba ƴar uwarki ma kin yi abu biyu, kin sada zumunta kuma kin yi ibada. Ya zama nurun ala nur. Sadaka da masu sadaka. To sadaka iri biyu ce, akwai sadaka ta farilla zakka, akwai sadaka ta nafila Wanda ba zakka ba. Abincin da kika ci kika rage kika ba almajiri, sadaka ne? Na'am, akwai lada? Abincin sai ya zamanto duk gida ba a ma ƙauna abincin, ya fara lalacewa, sai kuka ba almajiri, sadaka ne? To ku ba Allah qardan hasana mai kyau. Takalminki ya tsinke, an masa faci ya fi so 10, kika ce ina almajiri, ku bashi takalmin nan. Ke za ki so a baki? Rigar da kika ba yar uwarki sadaka, maho da faci ya kai 20 ciki. Kika ce ku bata, ai baiwar Allah ce, ke baiwar wace ce ke? Alwaqt. Saboda haka da masu sadaka maza da masu sadaka mun samu nawa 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 nawa? Mudire. Sifa ta gaba. Wal me? Wasa'imina. Ina ɗaliban tajwidi, wace madda ce wannan? Wasa'imina, wace madda ce? Kuna tajwidi ko? Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala. Ko tayyib. Wace madda ce wannan? Ku yi magana mana bayan Allah. Al-maddul wajibu al muffasil ko muttasil? Muttasil. Littisa'il alif bil hamza, al alif al maddiya ja'at ba'da hamza fi kalma wahida. Ina fata an gane. Allah ya ce da masu azumi cikin maza da masu azumi cikin, to menene azumi? Azumi shine ka tara abu guda bakwai. Azumi, ka nisanci ci, ka nisanci sha, ba kai ba kwanciya da matarka, biyu kenan, uku kenan, tun daga hudowar alfijir zuwa faduwar rana, nawa? Da niyyar bautawa Allah. Duk azumin da bai tara wannan ba, ba azumi ba ne. To ba ana nufin azumin Ramadan ne kadai ba. Ramadan gashi nan kusan watanni 3 masu za mu fara azumin Ramadan. Yau wace rana ce? Gobe akwai azumin nafila? Yi ƙoƙari ki. Shikenan kawai. Alhamis akwai azumin nafila? Yi ƙoƙari ki. Maza maza ke nemo kayan zuwa lahira. Maza maza tafiya ta zo. Ai wallah. In za ki iya ki ringa azumin Annabi Dawuda, yau ki, gobe ki ci, yau ki. Akwai cikin malamai da ya ce shekara ta 50 ina azumin Annabi Dawuda. Muhammad ibn Ja'far, almajirin Shu'ba, Gundar kenan. An samu nawa? Wasa'imina. To ki koya mai 'ya'yanki azumi, ki kwadaitar da su azumin nafila. Za ka ga yara 'yan mata masha Allah suna da himma, ba su misin wannan azumin nafila. Allah ka samu dace. Sai sifa ta nawa? Ku yi maza maza, an ce lokaci yayi. Ko kawo tara. A'a. Madalla. Wal hafizina furujahum wal da masu tsare tsiraicin su ba sa zina. La ilaha illallah. Na gaya muku ba mai zina sai lalatacce. Ɗan halal ba ruwan shi da wannan ƙofar zina. La. A yi aure, a tsara mutunci, a kame kai. Yau bala'i ya faɗa ma wasu daga cikin mata da yawa, mace wai ta nemi mace yar wata. La ilaha illallah. To ai ko duniyar kafirai suna tsine masu wannan abu din. Shi suke kira lesbianism. Kuma yanzu nan kafiran duniya suna son su shigo mana da wani abu shi LGBTQ+. In kun sani. L lesbianism, B LGBT, G gay, B bisexual, T transsexual, I LGBTQ+. Wannan bakar al'ada ce da kafirai suke yi, namiji ya auri namiji. Kai, mace da mace, mu musulmi ne, ba dabbobi ba ne. To suna nan da fina-finai da shafukansu a intanet. Ku kiyaye wayoyin nan, haɗari ne, bala'i ne. Allah ya kare mu da fitinan waya da sharrin intanet. Allah ka ba mu ikon cin amfanin alkhairi, ba mu zamanto mutum ba. Ya Allah ka kawo mana ɗauki. Amma sai kun sa ido, kuna saya ma 'ya'yan koya, ku gargaɗe su.
Mun ba ku waya don ku tsare kanku ne in kun je makaranta a sa'in da kuke. Amma sharrin waya na da yawa. A nan garin shekaru fiye da 15 aka gaya mutumin da ya saki matarsa a dalilin waya. A nan garin abin ya faru. Kai har wurin da abin ya faru an gaya min daga cikin kwana anan. Ɗazu ma na wuce ta wurin. Aka ce ai matarka in ka tafi da waya take da wani. Kuma ƙarya ne, ka je wuri kaza. Ya gaya min point ɗin a nan garin, kuma na ya ganta da wannan mutumin. Ya ce to magana ta ƙare, ki yanke makanki hukunci. Hadha firaqu baini wa bainaki. Sharrin waya kenan. To Allah ka tsare mu ka kare mu. Masu tsare tsiraicin su ba sa zina. Ai ya mace cikar mutuncinta ta je ɗakin miji da mutuncinta. Ta gama zamantowa mutumin kirki. Amma kin je ɗakin miji lalatacciya, fitsararra, tambaɗaɗɗa, hargitsatsa da malmalalla, yau menene amfanin wannan? A'udhu billah. Sai sifa ta ƙarshe, ku kawo. Dan Allah sifofi nawa kenan? Ku je ku sake duba aya ɗin, aya 35, sura 33. Da masu ambaton Allah da yawa cikin maza, da masu ambaton Allah da yawa cikin. Yanzu ya kamata kafin zamanin da kuke zikiri, zikiri iri uku ne. Akwai zikiri da baki, la ilaha illallah, hasbi Allah, astaghfirullah, zikirin baki. Akwai zikiri a harshe, ke san cewa ke baiwar Allah ce. Kafa in kin daga kafin ki sai Allah ya ga dama. Numfashinki sai Allah ya ga dama. Idan kika ɗauko oxygen kika bada carbon dioxide, respiratory system, sai Allah ya ga dama tukun. In ga wannan zikiri ne. Sai kuma zikiri irin na gaba, ki juya takardar Qur'ani. Yarinya ki je ki ma mahaifiyarki girki a kitchen, ki ce mama huta, aikin haife ne, zan miki aiki. Ba sai mata ce ki ba, ki san wannan wajibin ki ne. Yanzu nawa ne misali yara ke wanke ma iyayensu ma kaya tukun? Ki ce mama kaya kawo kayan ki in wanke miki. Ba sai na an biya kuɗi ba, ni zan yi. Amma ke a yar jami'a ce, ke mai ilimi ce, kin zo kin ɗau kafa kin harɗe. Uwarki na aiki a kitchen. Wai ke educated. Koko dai ignorant. Jahila kai. Ki ɗau tsintsiya ki share mata farfajiya. Shiga kicin ki mata ainihin girki. Ki tattala ma ainihin babanki ɗaki, ki taya uwarki aiki. Yawanci 'yan matan zamani hatta girki mai kyau ba su iya ba. Sai Indomie ko kuma Indoyu. Shi ne abin da wanci kuka iya. Ni dai ba na ci, shi sa ba ma na ci Indomie, ni ba na ci, nan shi Indoyu. Ku ci, ba na ce kar ku ci ba ne, amma ni ba Indomie ba ne, ni ban da ni ba na ci. Gidana ma sun saka sun san ba na ci. Sun ce wallahi ai baka sani ba ne. Da daɗi na ce ku yi ta ci. Saboda abin da nake cewa wato hatta girkin nan in ban da soya kwai da kayan makulashe, ina misali yau soya kwai ko ni zan iya soya kwai. So abin da muke cewa ku koya ma 'ya'yanku iya girki. Borno gidan girki ne. Kun iya. Dan da muka zo mun ci biski da miyar kuka. Kuma yi mana daɗi wallahi. Kar ku yi wasa da koya ma 'ya'yanku girki. I'm telling you. Saboda matsalar rashin girki na daga cikin matsalar zaman aure a wurare da yawa. Saboda haka ku sani. Ambaton Allah da yawa. Kun san ambaton Allah mafi girma? Ƙur'ani. Na tabbata cikin wani akwai mahaddatan Ƙur'ani da yawa. Na yi imani. Ba za a rasa ba. A cikin akwai wanda suka yi laushi a Ƙur'ani. Don kuna da malamai tsayayyu na tabbata. Shi yasa kuke da wannan yawa, an taro ku kuma kun zo. To Allah ya muku albarka, ya taimake ku. Ƴan uwa, waɗannan su ne sifofi guda 10. In mata suka tara za su zama wato mata iyayen mai? Iyayen annisa'u Ummahatul manazili at-tayyiba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.